Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam," ya ce, "a Bible ya ƙayyade musu adadin matekun da za su aura?"
Yau dai tambayoyin baki ne dai. A Bible an ƙayyade adadin mata da mutum zai aura? To menene Bible to? Kalmar Bible na nufin bibilo, asalin kalmar kenan. Bibilo wato a book. Bible da kake suke da shi a yau salo-salo ne masu yawa. Mafi shahara akwai KJV, the King James Version na 1660 ta zamanin Sarki James. Akwai RSV, the Revised Standard Version. Akwai Bible na ainihin 'yan Jehovah Witnesses. Dukkaninsu suna da ɓangarori guda biyu ne. Akwai tsohon alkawari da sabon alkawari. Littattafan da ke ciki 66 ne. Tsohon alkawari ya shafi wani ɓangare da ke littattafai guda biyar, ana kiransu da Pentateuch: Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Sannan kuma akwai wanda ake cewa sabon alkawari, littattafai 27. Dukkaninsu wanne ne ya zama daga Allah? Wannan kenan. Dokokin da Annabi Musa ya kawo su ne suke cikin abin da suke kira tsohon alkawari, musamman guda biyar ɗin nan. Amma sabon alkawari, tun daga littafin ainihin Yohana, John, Luka, Marcus, har zuwa Ayyukan, har littafi na ƙarshe, Ru'ya ta Yohana, ya ƙunshi zantuttuka ne da wasiƙu da aka ce Annabi Isa ne wai ya faɗe su. Haka babu wasu dokoki na musamman. Annabin Allah Isa ɗan Maryam, kaga ai bai aure ballantana ya ba da dokoki da yadda za a bi. Shi yasa ɗaya daga cikin kafiran duniya yake cewa wannan mutum, yana nufin manzon Allah kenan, ba shi da sojoji, ba shi da kaza kaza, amma Allah ya taimake shi ya canza rayuwar mutane 'yan ƙauye ke dahumai sun zama jagororin duniya, yana nufin Larabawa kenan. Kuma shi ya zama abin da yake cewa practical example, practical model, saboda komai nashi karatu ne. Babu annabin da nashi ya zamanto, har ma yake cewa ba mu san wani mutum a bayan ƙasa da ake bin shi, yake cewa so minutely, kowane minti ana bin sa, irin wannan mutumin ba. Hatta shigan shi ban ɗaki karatu ne, suna da abin koyi, laqad kana lakum fi rasulillahi hasana. Hatta auren shi, annabi Isa, kaga Allah ya ƙara masa aminci, bai ya ba da wannan abin koyin ba, Allah ya ƙara masa aminci. Da haka su ba magana wai ko wani mata kaza ai. Su abin da suka yi, sai suka ce wai za su yi koyi da Annabi Isa, ba za su yi aure ba. Shine wa rahabaniyatan ibtada'uha. Rahabaniya shine celibacy, kin yin aure. Har aka samu Paparoma Leo na 10, ba shi da aure amma yana da mistress, yan mata sun fi na misali a misali. So ƙarya ce, babu inda aka ce mata kaza kana iya kaza. A America akwai 'yan cocin Mormon, mutum zai auri mata huɗu, ɗaya sama da haka. An gane? Tunda ba wai wata doka ce ƙarara Annabi Isa suka ce bar musu ba. Shi yasa duk abin da suke yi, musulmi kuma suke koyi da su. Idan musulmi ya gina ainihin misali gidan sai da mai, ya masallaci, su ma sai su yi coci tsokoko. Na ga wannan a Jos, kawai saboda koyi da musulmi. Muna zuwa aikin hajji, ba inda aka ce ziyara a Bible gaba ɗaya, su ma suka kirkiro saboda gasa da musulmi. Muna da filin kubo, filin sallar Idi, suka ce su ma sai an ba su, tunda babu karantarwar. Da haka ne za ka iske a ce Fasto Yahaya ko fasto, har da Fasto Abdulrahman, wai saboda makirci. Ka taɓa samun musulmi a ce Imam Joseph? La, ai musulunci ya fi ƙarfin haka misali. Ina fata kun gane. Saboda haka ba magana ko yi ƙayyade mata kaza kaza, saboda babu karantarwar a aji. Abu ne kawai na dokoki da son su. Ɗazu wani yaro ya zo ya ce shi mutumin Numan ne, yankin Ɓace kenan, a ina kenan, jihar Adamawa, ya musulunta ɗazu. Ya ce, "Malam, ni abin da yake damuna," ɗazu ɗazu ya zo. Ya ce, ka sai ka ji an ce da mu wato Allah na da ɗa, to wace ce matar shi? Da zai ke tambaya ta. Ya ce kuma a ce Annabi Isa yana da ƙannai, to su waye ƙannan nashi? Kuma wane ne baban nashi? Shine Joseph da kafinta. Ka ji ba wanda ba shi da uba sun ba shi uba misali. Shi kuma abin da ya dame shi kenan. Ya ce ya kuma za a zo a ce da ni wai akwai Allah ɗa, Allah uba, Allah Ruhu mai tsarki. Ya ce wannan ai bautan gunki ne. Na ce to kai ma dai ka gane dai. To irin waɗannan suna nan birjik tare da su. Saboda babu wancan karantarwa ta mata kaza kaza kaza, saboda babu jigo, babu dandamali na wannan karantarwa madama. Ina fata ka fahimci wannan amsa da kyau. Yana daga cikin tarbiyya na wannan masallaci dama tun tale-tale, in mutum ya musulunta mu karantar da shi ga yadda ake tunkara Kirista ta fuskar ilimi. An gane ko? Allah ya sa mu dace, ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon fahimtar haka. Akwai wata tambayar ne? Wa alaikum salam.
Kan wannan wanda ya yi musulunta yanzu, ya ce ya iya sana'a, ya rubuta kwamfuta da waya da waya. Ya ce buƙatar sa dai a taimaka masa a haɗa shi da wanda zai za su dinga aiki.
E, ai ya faɗa ɗazun, ya ce babban bukatarsa shi a haɗa shi da malami. Shi yaron da ya musulunta ɗazun, malam ni buƙata ta na iya kome, na bana buƙatar kome, amma a haɗa ni da malami da zai ƙara amfanar da ni. Ni da ainihin kai aure na irin ku nake so ma maɗu da su, tunda kana da misali ido a Bible, sai ka zo mu ta yi nema na ƙaru da kai. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce ya iya kwamfuta, ma'ana yana da sana'a shi. Yana daga cikin abin da kullum muke ta magana, kuma Allah cikin rahamarsa zai kawo mana buɗi. Da yadda Allah masallaci ya zamanto yana da wuri da yake karantar da waɗannan masu musulunta ɗin. Tunda aikin masallacin kenan, wurin da za a karantar da masu musulunta babban aiki ne. Kai mai imani ka taimaka a ce akwai irin wannan wurin karantar da bayan Allah ɗin nan. Tunda kai ba za ka iya, masu yi za su iya. Ashe in ka gurgunta wannan ka zalunci kanka duniya da kuma lahira, ko shakka babu. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah cikin rahamarsa zai ba da wannan mafitan don mu samu inda za mu saukar da su, mu ilmantar da su, mu karantar da su. Wajibi ne wanda zai iya abu to taimaka masa za ka yi ai wannan saƙon. In ba ka ba nauyin kowa da kowa ne. Saboda haka idan Allah ya sa ya zo za mu haɗu. Shi sa kullum nakan so ne ɗalibai na, nakan keɓe lokaci in karantar da su Bible studies, su kuma ƙware a English har ma da yaren French. Ni ɗalibin French ne kuma ina koyo don na shiga ƙasashen Francophonie, saboda da'awa ba ta ƙabila ɗaya ba ce alal misali. To ashe wannan abin taimaka masa ya kamata kai su musulunta aka. To da idan Allah wani abin yana zuwa a samar da wuri ga garumi na karantar da su da ba su training su iya su koma ƙasashen su misali. Masallaci irin wannan shekara 20 da wani abu ya kamata tun da wani abu ɗin. To al'amura ne ga sunan da yawa. Kuma sai ka iske ko a tafiyar gwamnati har yanzu ban san idan akwai wuri zaɓaɓɓe na masu musuluntan nan ba a sani na. Kuma kullum zuwa Kano suke cewa nan ne za ku je ku tsira. Kuma wallahi gaskiya ne, dan Kano ta kai wannan matsayin. To amma ina wuri nagartacce? Saboda haka idan suka zo nan muna buƙatar mu karantar da su, su kai ga wannan jalli, ku koma yanki ku je ku karantar da al'ummar ku. To Allah yana kallo kuma zai taimaka, ko shakka babu. Da haka wannan bawan Allah idan ya zo, abin da muke da shi na rubuce-rubuce za kai ga bashi a samu wanda muke rubutawa da wanda muke da shi da yardan Allah. Muhimmin lamari kenan. Wanda kuma ya san yana da inda zai iya taimaka ma irinsu, ko ta hanyar misali wani shago na sana'a da sauransu, tunda da ya iya ya kware, to dama haka muke buƙata. Allah kuma ya kara mana taimako da agaji da tanyo. Akwai tambaya ta gaba? To malam, nawa aka samu? Yan uwa masu albarka, an samu naira 18,000 da ɗari nawa? Duk abin da kuka kashe Allah mai da muku ninki ba ninki ba ninki ba ninki. Za mu ci gaba da man taimakon nan lokaci lokaci, saboda abu ne da kuɗi dole sai da shi. Wannan sako da matasa ke duniya suke aikawa saƙon nan. Akwai wanda suke ta kuka, malam tafsirin nan kullum Hausa kake, mu a Yorubaland muke, muna buƙatar English version, sai Ramadan kawai kake yi. Abu ne mai yawa, dole sai da kuɗi. Ku ne za ku yi, mu za mu yi, saboda muna neman lahirar mu ne. Saboda haka in aka ce bayar, ɗauko ka bayar. In kai rowa kai makanka, ba ma sai ka kawo ba, Allah zai kawo masu bayarwa ɗin. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ce in kun yi rawa kun yi makanku, in kun ki Allah zai kawo su. To Allah ya sa da mu Allah ke canza wasu ɗin. Allah ya sa mu dace, ya yi mana muwafaka. Wannan 18 da nawa?
Da 700. Anya ba kwa cike ya zama 20,000 ba kuwa? Wani yunkuri ya cike. Nawa ka ce? 18,700. 20,000 saura nawa kenan? Dubu ɗaya da nawa? To ana so ɗayan ku ya cike. Maza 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 maza, wani ya hoɓɓasa yunkuri ya cike. Barakallahu fikum. To, turo. Na'am? Ka ce me? Zai ɗauko a mota? To Allah ya albarka ya samu dace. Masha Allah, masha Allah. To Allah ya sakar alkhairi. Allah ya karɓa mana. An samu cikon nawa? Ya haura 20? To in mun ce 20 kawai muke so, sauran mai da musu ba yayi? Na'am? Ai kogi ba yaƙin ƙari ko? To madalla. To Allah ya saka da alkhairi. Ɗazun a khutuba ban sani ko kun haddace, na ce da ku ghiba. Abu shida ba ghiba ba ne. Wai haddace baitocin? Na tuna dan a haddace ne. Yi da mutane haramun ne, amma wuri shida ba giba ba ne. Kun haddace? Wai haddace? Ko da Hausa a gaya min. Na malam, bismillah. Ayo, ai dubawa kake ai. Ka rubuta ne? To bismillah, bismillah. Farko farko wa aka ce? Madalla mai kai ƙara. Suka ce giba, Allah ya haramta giba, amma wanda ya kai ƙara an zalunce shi, yana bayani an zalunce shi, to wannan ba giba ba ne. Ɗaya kenan. Madalla mai kwatance ce, ah, mutumin nan mai kama kaza, misali wanda baya ganin nan, kaga ai suka ne, amma tun da kwatance ne dan a gane, malamai suka ce ba ghiba ba ne. Biyu kenan. Na uku. Madalla mai gargaɗi, da Allah wane ina son yi kasuwanci da wane, me ka sani game da shi? Kace to gaskiya wane yana da matsala, kaji kaji, wannan gargaɗi ne, wannan ba ghiba ba ne. Na huɗu. Eh, ka dan tsallake da. Madalla wanda ya fito yana ma Allah fito na fito, baya kun ya saba mai, to ai ya cire ma kansa rigar mutunci, dan an ce me kaza na saba, wannan ba riba ba ne. Huɗu kenan. Na biyar. Madalla wanda ya ce gafata mallam, da Allah ina da aboki muna kasuwanci, muna cinikin kaza, sai da min kazan da aka sha da ita ruwan giya, ya halatta yanka an ci? Kaga neman fatawa yake, amma da kace ya sai da maka ruwan giya, kaga kamar suka kai, fatawa kake nema, wannan ba riba ba ne. Na shida. Madalla wanda zai kai kuka, misali hukumar Hizba, ya ce Hizba ki zo a unguwar da muke ana sabon Allah wuri kaza. Waɗannan guda shida ɗin ba giba ba ne. Mun gode ƙwarai, ka riƙe ilimi, haka ya kamata a yi rubutu, bincike, ka riƙe, nan ne kake riƙe karatu, in ba ka ba karatun ya tafi. Amma na faɗa da larabci, wa riƙe larabcin? Larabcin na faɗa, na maimaita a kan mimbar ya kai su wajen biyar dan a riƙe. Ku riƙe ba? Ya ce azzammu laysa bi ghibatin fi sittatin mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Yace ainihin suka a wuri shida ba ghiba ba ne. Ya ambace su kamar da wannan malami ya ambata. Allah ya samu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.